Assalamu alaikum. To, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Sai dai kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da abin da ya shafi wato ɓangaren wato ETF, wadda ga waɗanda suke bibiyar kasuwan wato sun san cewa yanzu kasuwar wato ɓangare biyu ne: akwai ɓangaren spot ETF, akwai kuma wato ɓangaren wato traditional trading da ake da shi, inda wato aka shigo da wasu kuɗaɗe ta ɓangaren ETF wato masu yawa, wadda ya ja hankali sosai sosai, wadda kusan wannan shine karo na biyu da aka shigo da maƙudan kuɗaɗe a ɓangaren ETF masu yawa tun wato bayan ƙaddamar wato da ETF ɗin, inda aka shigo da dala miliyan 800 a cikin wato Bitcoin ETF ɗin, inda wato BlackRock wato suka shigo wato da dala miliyan 275, inda Fidelity suka shigo da dala miliyan 379, inda wato ARK Investment su kuma suka shigo da dala wato miliyan 139, wadda wannan ya jawo wato hankalin wato mutane a cikin kasuwar sosai sosai, wadda ya sa ake ta kyakkyawan fata ga kuma ita kasuwar. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan ɗin suka kawo labarin cewa kamfanin nan na BlackRock da kuma wato Citadel wato suna wato shirye-shirye da tsare-tsare na ƙaddamar da wata sabuwar national wato stock exchange a Texas, wadda za ta yi gogayya ko ta yi kafaɗa da kafaɗa wato da wannan babbar stock exchange ɗin ta New York. Sai kuma nan inda wato ba wani babban abin farin ciki da ya faru da coins na wato Binance, wato BNB, inda ya sake taɓo wani sabon all time high tun bayan wato all time high da ya kai a 2021 a watan Mai 10 ga wata, inda a lokacin ya kai dala wato 686, inda a yanzu kuma wato sai da ya kai dala 705, inda market cap nashi ya haura sama da wato dala biliyan 108, wadda wannan wato abin murna ne ga wato su Binance da kuma shi coins nasu ɗin da kuma holders na coins ɗin. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato ɗin suka kawo labarin cewa wato fa whales fa sun duƙufa wajen kwakwasan wannan coins ɗin na Doge fa, inda wato kusan suka kwashi sama da ƙwaya miliyan 200 a ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai kuma nan inda wato fa wani wato early investor a cikin Shiba Inu ya dawo fa tun bayan shekaru 3 wato da barin cikin wato kasuwar, ya sake dawowa ya sake kwakwasan Shiba ƙwaya wato miliyan 320 wato da uku, inda wannan ya ja hankali sosai sosai, wadda wannan investor ɗin ya samu riba maƙudai a karan fari, wato yanzu kuma ya sake dawowa, wadda ake ganin ko za a sake wato maimaita wato 2021 ne ba a sani ba, ko Shiba ɗin zai sake ba da riba ne, inda wato ya swapping na WATH ƙwaya wato na dala wato miliyan 3,800,000 a 'yan awanni da suka gabata, inda wato har yanzu kuma an hango wallet nashi da sauran wato coins wanda ake tunanin ko zai sake swapping nasu, wadda tun bayan wato swapping da ya yi zuwa Shiba, kusan Shiba ya ɗan motsa da kusan kaso 3 zuwa 4 ɗin a jiya. Sai kuma nan inda wato The Crypto Basics suka kawo labarin cewa hasashe da ake wannan coins ɗin na Notcoin, inda aka samu wato wani analyst mai suna Bandi Poppy ya yi hasashen cewa akwai yiwuwar coins ɗin nan na Notcoin fa ya motsa ya ba da riba da kaso 2 zuwa 5 a against wato Bitcoin idan wato kasuwa ta fara motsa aka shiga tsindima can cikin wato bull run na kasuwa. Sai kuma nan inda hasashe wato da ake yi wa shi wannan coins ɗin na Ton, wato mai gidan Notcoin kenan, inda ake masa hasashe daga wannan shekarar ta 2024 zuwa 2030 ko zai iya taɓo dala 100, wadda dai aka yi hasashe masana suka yi ta tattaunawa, wadda zan ajiye link ɗin a description, sai a je a karanta a ga irin hasashe da masana suka yi sosai sosai a kan coins ɗin, wadda ana masa kyakkyawan fata sosai sosai. Sai kuma nan inda wato The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa wani expert, wato wani wato wani analyst wato fa ya bayyana wasu wato altcoins ƙwaya takwas wadda yake ganin suna da ƙarfin da za su iya zama wato Solana killers a wannan motsin da kasuwa za ta yi a nan gaba. Inda gashi nan inda aka bayyana a shafin wato Altcoin Daily, wadda ga nan coins ɗin da aka lissafa wadda ake ganin za su zama wato Solana killers, wato za su ba da riba fiye da Solana mai fintinkau a wannan shekarar ta wato 2024. Inda na ɗaya shine wato Near Protocol, na biyu Toncoin, na uku Aptos, na huɗu Polkadot, na biyar shine Mina, na shida wato Cardano, wato ADA Cardano kenan, na biyar shine Sui, na takwas kuma shine Cosmos, wadda waɗannan su ne dai coins da aka lissafa. Sai kuma nan inda wato CoinDesk ka kawo labarin cewa wasu 'yan majalisar wato Amerika ƙwaya 12 sun yi kira ga shugaban ƙasar wato Joe Biden na ƙasar Amerika cewa wato da ya sanya baki akan abin da yake faruwa da ma'aikacin nan na Binance mai suna Tigran wato Gambaryan, wadda aka tsare shi a Najeriya, wadda suke ganin wato yana cikin wani mawuyacin hali a ƙasar ta Najeriya, wadda suka yi kira ga shugaban ƙasar wato Joe Biden da ya gaggauta wato yin magana a dawo da shi wannan ma'aikacin Binance ɗin wato ƙasar Amurka ɗin, sakamakon wato suna ganin zai iya rasa rayuwarsa a yanayin yadda aka ajiye shi aka tsare shi a Najeriya ɗin, wadda suke zaton ma wato ya kamu da cutar malaria, wadda suke ganin wannan wato barazana ne ga rayuwarsa ɗin, wadda suke ganin wato lalle an gallaza masa sosai sosai a cikin wannan lamarin da yake faruwa a tsare shi da aka yi a Najeriya ɗin, wadda har yanzu dai ba a ji daga shi wato shugaban ƙasa Joe Biden ɗin ko kuma wato ita ƙasar ta Najeriya ɗin ba. Sai kuma na inda Today suka kawo labarin cewa wato fa wannan ƙwararren wato analyst ɗin a cikin kasuwa mai suna wato Mark Yusko, wato shi ma dai har yanzu yana hasashen dai cewa Bitcoin zai kai dala miliyan 100, wato zai kai dala 150,000 a cikin wannan shekarar, wadda dai wannan hasashen shi ake ta ji a cikin kasuwar kullum, musamman wato gani yadda aka shigo da kuɗaɗe a ɓangaren ETF. Wannan ya sake wato tayar da hankali na wato analyst da kuma wato investors da suke so su shigo kasuwar sosai sosai. Sai kuma nan inda wato Today suka kawo labarin cewa wato fa an yi wato withdrawal na Ripple a daga cikin wannan exchange ɗin ta Binance, wadda aka kai ta wata wallet wadda ba a san ta wane ne ba, wadda wannan ake ganin wato zai iya zama sanadi na motsawar wato Ripple ko kuma faɗuwarsa. Sai kuma nan inda wato Today suka kawo labarin cewa wannan shi ma dai ƙwararren analyst ɗin mai suna wato Tom Lee har yanzu fa ya ce wato babu gudu ba ja da baya, yana ganin fa Bitcoin zai kai dala wato 150,000 a cikin wannan shekarar. Sai kuma nan inda wato fa na wato coins ɗin da suka kai all time high a jiya tun kan ma wato kasuwa ta tsunduma wajen wato gudu na bull run, wadda wannan coins ɗin na ɗaya shine Toncoin, inda ya kai all time high, inda ya kai wato dala 7.8, inda na biyu shine BNB, na uku Floki Inu, inda shi ma ya kai all time high a jiya, wadda waɗannan coins ɗin tun kan kasuwa ma ta fara motsawa sun ba da riba yanda ya kamata. Sai kuma nan inda wato fa Binance za ta cire wasu wato trading pairs wato ƙwaya shida daga wato exchange ɗinta a gobe 7 ga wata, wadda wato trading pairs su ne a ce wato kaman wato Shiba to USDT ko kuma wato Solana to USDT ko kuma wato Shiba to USDC, wadda ga su nan dai, wadda kusan wannan ba abin damuwa ba ne, wadda trading pairs ɗin za a cire su, su ne wato DOT da kuma USD da kuma Magic da FDUSD da kuma wato ACE da BNB, wadda ga su nan dai ƙwaya shida. Sai a kalla ga waɗanda wato suke da shi, ba abun tsoro ba ne ga wanda yake holding na ɗaya daga cikin coins ɗin, illa wato bare shafi coins ɗin ba, kawai wato trading pairs ɗin ne za a cire su, ba wai coins ɗin za a yi delisting a exchange ɗin ba, wadda wannan ba abun damuwa ba ne. Sai kuma nan inda wato Today suka kawo labarin cewa wato wani whale shi ma wato dai wanda ya samu riba wato a 2021 Ya sake dawowa fa cikin kasuwar, inda ya siya kusan Shiba wanda ya kai ƙwaya tiriliyan 1, wato wanda kusan wannan shi ma ya ja hankali sosai sosai, wadda dai wannan shine wadda muka kawo ɗazu, wannan jaridar Today ta sake kawowa. Sai kuma na inda wato fa wannan coins ɗin na wato Solana mai suna Bonk, wato fa yana nuna alamu na motsawa, inda wato trading volume nasa ya ƙaru da kaso 6. Sai kuma nan inda wato Today suka kawo labarin cewa wato fa an kalli wato Ethereum ƙwaya 7,000 sun dira a cikin wato Robinhood, wannan trading platform ɗin, wanda babu zato babu tsammani, wanda ake tambaya wai menene ya faru ne haka ake ta wato transaction na manyan manyan kuɗaɗe a wannan lokacin, wanda kusan wannan dai ya ja hankali, wadda ake ganin kusan kasuwar tana shiri na canja alƙibla fa. Sai kuma nan inda wato fa inda Uda Today suka kawo labarin cewa wato fa shi ma dai wannan coins ɗin na wato Doge an yi transaction na sama da wato ƙwaya biliyan 6 da miliyan 500 a 'yan cikin awanni 24 da suka gabata. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan masanin kuma wato CEO na wannan kamfanin na wato Galaxy Digital mai suna wato Mark Novogratz ya yi hasashen cewa shi ma yana tunanin Bitcoin zai iya kaiwa wato dala 100,000 nan da ƙarshen shekarar, ko ma ya wuce haka, wadda dai duka haka ake ta hasashe. Sai kuma nan wato abu wato labari na ƙarshe da za mu rufe da shi, inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato CEO na wato wannan wato stable coins ɗin na kamfanin wato Tether, wanda suke yin stable coins na USDT, da kuma CoinGecko, wato co-founder na CoinGecko, wato fa sun yi wato gargaɗi dangane da wato wani abu da yake faruwa a yanzu a cikin kasuwar cryptocurrency ɗin, inda ake tura wato mail, wato saƙo ta email na ƙarya, wanda za a tallata maka airdrop ko kuma wato a tura maka wani link a ce ka shiga za ka samu wasu abu. Sai dai a kiyaye dangane da wato masu son banza, kada wato a garin son banza kuma a zo a samu matsala ɗin. Sai a kiyaye, a dinga tantance wato saƙo idan ya zo a mail wato kafin a shige shi. To na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a.